Kamar Annabi Yahya, shi ma annabin Allah ne, yankan rago aka yi masa. Da sauran annabawa daban-daban waɗanda ba ambata mana sunansu ba, amma tarihi ya nuna Bani Isra'ila sun kashe waɗannan annabawan. Kamar yadda za mu ji daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna kashe annabawan Allah, ba nan kaɗai suka tsaya ba. Bayan sun kashe annabawan Allah, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, sai suka zama kuma suna kashe wa'annan da ke umurtan mutane akan yin adalci a doron ƙasa, wanda suke umurtan mutane da ayyukan alkhairi kuma suna hana su daga miyagun ayyuka, masu wa'azi kenan. Bayan sun kashe annabawan Allah, kuma suka dawo suka ci gaba da kashe masu umarni da alkhairi, suna kuma hani daga abin kyama. To Allah ya ce wa'annan masu irin wannan aiki sun tara laifuka guda uku. Na farko, sun kafirce mu ayoyin Allah, ayoyin da ya kamata a yi imani da su. Allah ya aiko annabawa, ya sauka musu littafai, ya ce a yi imani da annabawan kuma a yi imani da abin da Allah ya saukan wa'annan annabawan. Suka kafirce mu annabawan kuma suka kafirce mu ayoyin da Allah ya saukan wa'annan annabawan. Wannan shine laifi na farko, kuma wannan laifin shine babban dalilin da yasa aka yi wa'ancan laifuka. Saboda idan babu imani, idan ɗan adam ya rasa imani, to shikenan kuma kowane irin aiki na iya aikatawa. Sai Allah ya ce bayan sun kafirce ma ayoyin Allah, kuma sai zamanto suna kashe annabawan Allah. Laifi na biyu kenan. Laifi na uku kuma, ba su tsaya ga annabawan ba kawai, sai suka tsaya ga magada annabawa, su ne malamai da suke wa'azi, suna karantar da mutane al'umma, suna karantar da mutane addini. Su ma aka biyo ta kansu aka ci gaba da kashin su. Da sai Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim. Irin wa'annan mutane kai musu bushara da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. Malamai suka ce kalmar bushara ana amfani da ita ne a lokacin da za a baka labari da zai faranta maka rai. Haka mun ka sani ko a al'ada ko? Idan mutum ya ce wani albishirinka, ka ce goro, kana sa ran abin da za ka ji magana ce mai daɗi wadda ta faranta maka rai. To amma a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da wannan kalmar ta bushara saboda ya zamo gace, ya zamo wato wani kala na renin wayo da za a yi musu. Sai Allah ya ce fa bashirhum, ka yi musu bushara. Kenan idan har akwai wani abu da ya kamata wanda ya kashe annabin Allah ya kuma kashe mai wa'azi, idan har akwai abin da ya kamata a mai bushara, to bushara ce za a mai da wata irin azaba mai raɗaɗi gobe alƙiyama. Allah ya kare. Sai Allah ya ce ula'ika alladhina habitat
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Bayan Allah ya musu bushara da azaba mai raɗaɗi gobe alƙiyama, sai Allah ya ce ula'ika alladhina habitat a'maluhum, wa'yancan masu wancan aiki na kafurce ma Allah da kashe annabawan Allah da kashe malamai masu wa'azi, Allah ce to su wa'annan mutanen habitat a'maluhum, ayyukansu da suka yi a gidan duniya, ayyukansu sun rushe, sun ɓaci, sun ruguje ayyukansu gaba ɗaya. Fi duniya, a nan duniya babu wani abin da zai sake samun su na farin ciki, babu wani abin da zai sake samun su na alkhairi a nan duniya. Wal akhira, kuma aikin su ya ɓaci gobe alkiyama. Sakamakon da kowa ke nema gobe alkiyama a bashi, idan alkiyama ta tsayu, kowa zai jira sakamakonsa, ya jira aiki, sakamakon aikin da ya aikata. To su gobe alkiyama ba su da wani aiki, gaba ɗaya aikinsu ya rugushe saboda kafurci da kashe annabawan Allah da kuma kashe malamai masu wa'azi. Allah ya ce kuma gobe alƙiyama wa ma lahum min nasirin, ba su da wani ko wasu mataimaka da za su hana su Allah Tabaraka wa ta'ala ya azabtar da su.
Mala ya ce, haza zambun min Allah, wannan wani zargi ne mai girma daga Allah tabaraka wa ta'ala, li ahlil kitabi, ga ma'abuta littafi Yahuda da Nasara, dan su suka gabatar da irin wannan aiki na kafirce ma Allah da kashe annabawan Allah. To wannan wani zargi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari game da abin da ya shafi Yahudu da Nasara. Fi martakabuhu, cikin abin da suka hau, min al-ma'asami wal muharib, na abubuwan sabo da abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta, fi takdhibihim bi ayatillah, na ƙaryata ayoyin Allah. Kuma sai malai ce qadiman wa hadithan, wa'ancan da suka yi wancan laihi tun kafin zakkuwan manzon Allah, kuma wa'anda suke raye tare manzon Allah su ma suka aikata irin wannan aiki. Don haka ga dukan su wannan laihin ya shahe su, saboda irin aikin da wa'ancan suka yi kafin zakkuwan manzon Allah, haka ma wa'anda suka rayu lokacin manzon Allah suka yi. Don haka ga wannan ya shahi tsohinsu da sabinsu. Allati ballaghatuhum iyyahum ar-rusul, wa'inda saƙon manzannin Allah na kai musu, istikbaran alaihim, sun yi wannan kawai saboda girman kai. Babu abin da yasa suka kafirce ma ayoyin Allah, suka kashe annabawan Allah, sun kuma kashe masu wa'azi, masu karantarwa, ba don komai ba sai don girman kai. Dama girman kai shine kyamar gaskiya da wulakantar da mutane, haka manzon Allah ya fasara. To saboda kyamar gaskiyarsu da ainihin wulakantar da ɗan adam wanda duk ba Yahude ba, suna wulakantar da shi, ba su ɗaukai ma mutum ba. Sun ce laisa alaina fil ummiyina sabilun, mu ba mu da wata hanya, ba wani girma ko kima a gare mu akan dukkan wanda ake kira ummi. Idan suka ce ummi, dukkan wani ɗan adam wanda ba Yahudi ba ko ba Nasari, to shi ummi ne. To suka ce shi ummi ba kowa ba ne a wurinsu. Ɗan adam kenan, mutum, in dai ba Yahude ne ba, to ba kowa ba ne a wurinsu. Don haka wannan wulakancin yasa suka kashe annabawan Allah, suka kuma kashe ainihin masu wa'azi. Wa ta'azuman alal haqqi, saboda kawai nuna girman kai akan gaskiya da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko. Sun kashe annabawan Allah, kuma sun kashe waɗanda suke umurtan mutane da yin adalci, su ne malamai. Wannan iyakar kai gaya, in ji malam, wajen laihi da saɓan Allah, domin babu zunubi da laihin da ya kai ka ɗauki makami ka kashe rayuwa kowace iri ce. Balantana rayuwar mumini da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce rayuwar mumini ɗaya ta fi girman Ka'aba da abin da ke cikin Ka'aba. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya fi son a ruguza Ka'aba a ce babu ta da aka kashe rayuwar mumini. To kuma ko mumini ala ra'asihim, mumini wanda yake shine babba daga cikin imani, su ne annabawan Allah. Masu bi musu su ne malamai, masu wa'azi, masu karantar da addini. A ce su ne za a kashe. To iyakar zunubi, iyakar laifi a wurin Allah mutum ya aikata irin wannan aiki. Wannan shine abin da Bani Isra'ila suka aikata. Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa manzon Allah ya ce, qatalat banu Isra'ila 300 nabiyyin. Banu Isra'il sun kashe annabi 300 min awwalin nahar, daga farkon yini, ma'ana lokacin da sahiya ta waye kafin azhar sun kashe annabin Allah 300. Wa aqamu, sannan sai masu wa'azi suka tashi su ma suka ci gaba da wa'azi cewa bai kamata ana kashe annabawan Allah ba. Su ma aka bi shi aka kashe kusan tun 70 da wani abu aka kashe kafin marici. Sannan a cikin yini ɗaya Bani Isra'ila sun kashe annabawan Allah 300, kuma sun kashe masu wa'azi 70 da wani abu. Kuma ba don komai ba sai don wa'annan annabawa sun kiraye su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Don kaɗai sun kira su zuwa ga uluhiyya ta Ubangiji.
Cewa Allah kaɗai ne ya kamata a bauta. Ashe gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya ba yau aka fara ba, kuma ba yau za a ƙare ba. Har duniya ta naɗe, dole sai an samu faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya. Kuma wannan shine abin da ya faru tsakanin annabawan Allah gaba ɗaya da sauran al'ummomi da Allah ya aiko annabawa a cikinsu. Dukkanin wata husuma da kacce nace da ainihin barazana da rayuka da aka yi tsakanin annabawa da ainihin waɗanda aka aiko musu, wallahi duka ya faru ne kawai saboda tabbatar da tauhidi da aƙida. Saboda haka al'amarin tauhidi da aƙida ba ƙaramin al'amari ba ne. Tabbatar da Allah kaɗai za a bauta ma, shi yasa ainihin aka ɗauki rayukan annabawa, aka ɗauki rayukan bayan Allah masu wa'azi daban-daban, kamar yadda aka ba mu labari sama ga 370 a wancan lokaci kenan. Sannan abin da ya biyo baya kinnan, wanda yana nuna mana al'amarin tauhidi ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Sai Allah ya ce me?
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Na'am. Allah ce alam tara, ba ka gani ba, ko ba za ka yi kallo ba ka duba ka gani, ilal ladina utu nasiban, zuwa ga wa'annan da aka baiwa wani kaso, min alkitabi, na littahi, yud'auna ila kitabillahi, ana kiransu zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, saboda yayi hukunci tsakaninsu, thumma yatawalla fariqun minhum, sannan sai a samu wani yanki daga cikin waɗannan da Allah ya ba baiwa ta littafi, sai a same suna juyawa, wahum mu'ridun, alhali suna bijirewa dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ce alam tara, ba gani ba, ko ba za ka yi kallo ba? Wannan ana juyar da hankalin mai saurare ya saurari abin da zai biyo baya. Ba za ka yi kallo ba zuwa ga waɗannan da aka baiwa littafi. Malamai suka ce alkitabu huna ana nuhin attaura ko injila. Shin ba ka yi kallo zuwa ga waɗanda aka baiwa rabo wani kaso ba? Shine nasibi, nasiban min alkitabi, wani kaso na littafi. Wani littafi? Shine attaura. Yud'auna ila kitabillahi, an ba su wannan kason, sun san abin da ke cikin attaura, sun san abin da ke cikin injila, amma kuma ana kiran su zuwa ga littafin Allah. Sai suka ce littafi na biyu, alkitabu na biyu, ana nuhin alqur'ani. Wasu suka ce alkitabu na biyu ne ana nuhin dai attaura. Ya aka yi aka samu wannan sabanin? Wanda suka ce littafi ana nuhin alqur'ani suka ce saboda dalilin saukar wannan aya, wata rana wasu mutum biyu Yahudawa sun zo inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka labarta mai cewa sun yi zina, kuma suna son a tsaisar musu da haƙƙin Allah da haddi na Allah. Sai manzon Allah ya tambaye su, ya ce to mu abin da ke cikin littafin mu shine jifa. Duk mutumin da ya yi zina yana da aure za a jefe shi ne. To kuma ke cikin littafin ku na Taura? Sai suka ce abin da ke cikin littafin su shine at-tahlil, tozartawa. A addinin su idan mutum ya yi zina za a ɗauko shi a shaha mai wani baƙin huska, a shaha mai wani baƙi ga huska, sai a ɗaure shi a dinga zagayawa cikin gari da shi ana gwada mutane. Suka ce mu shine abin da ke cikin littafin su. Shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san abin da ke cikin attaura ba haka al'amari yake ba. Sai ya ce to ku kawo attaura mu karanta, mu ji abin da ke cikin attaura, tunda kun ce abin da ke cikin attaura shine a tozartar da mutum, a yawata da shi a cikin al'umma, a gaya ma al'umma ya yi zina, a zagaya da shi cikin taro, da an yi wannan shi kenan an yi mai hukunci, shi kenan za a sake shi.
Sai ce a kawo attaura. Aka ɗauko attaura aka fara karantawa. An yi dab da a kawo inda Allah ke bayanin idan mutum ya yi zina a jehe shi, sai wani ɗaya daga cikin sa hannu ya kare wurin. Sai manzo Allah ya ce ya jaye hannunsa daga wannan wurin. Don haka sai ya jaye hannunsa, yana jayewa sai an haga ga abin da ke cikin attaura shine idan mutum ya yi zina yana da aure, wato a jefe shi. Shine sai Allah ya ce, alam tara, ba gani ba, ilal ladina utu nasiban min alkitab, zuwa ga wayannan da aka bari wani kaso na littafin at-taura, yud'auna ila kitabillahi, ana kiran su zuwa ga littafin Allah shine alqur'ani, liyahkuma bainahum, dan shi hukunci tsakaninsu, ya musu hukunci. Ana kiransu zuwa gare shi suna kauce mai, suna cewa a koma ga hukuncin attaura. No, abin da ke cikin attaura shine a ainihin tozarta mutum. Don haka sai maluma suka ce kenan wannan sabab na saukar wannan aya idan ya tabbata, kenan ya nuna kalmar alkitab na biyu na nufin alqur'ani. Wasu suka ce a dalilin saukar wannan aya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya biya inda wasu Yahudawa ko wata makaranta daga cikin makarantar Yahudawa, ya tarar da su suna karanta littafin attaura. Sai ya gaya musu cewa, me kuke karatu? Sai suka ce, ai muna karatun attaura ne. Sai suka ce, wai a addinin ku mi Allah ya bar labari dangane da Annabi Ibrahim, wani addini yake yi? Mu addinin mu ko littafin mu ya ba labari Annabi Ibrahim ba Yahude ne, amma ku ko mun ji kuna cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne ba. Ma kana Ibrahim yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
Qur'ani ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan, Ibrahim bai kasance ba Yahude ba, wala nasraniyan, kuma bai kasance Kirista ba, bai kasance Nasara ba, walakin kana hanifan musliman, ko sai dai ya kasance yana akan addinin da ya karkace ma kowane addini, shine addinin musulunci. Shi musulmi ne. Mun ji kuna faɗa hakan ga, amma mu a cikin attaura abin da aka ba mu labari bai ainihin bai Yahudi ne. Annabi ya ce har a cikin attaura ba inda Allah ya ambaci Annabi Ibrahim bai Yahudi, amma in kuna so ku kawo attaura a karanta. Aka ɗauko attaura ana karatu, ana karantawa, ana karantawa, shi ma an yi kusa a kawo inda Allah ke bayanin Ibrahim ba Yahude ne ba, sai suka sa hannu suka dahe wannan wurin. Annabi ya ce su ɗaga hannunsu, ai an kawo wurin. Suna ɗaga hannun sai aka karanta. A nan ma a cikin attaura Allah ya tabbatar da Annabi Ibrahim ba Yahude ne ba, Annabi Ibrahim musulmi ne. Sai suka ce idan wannan sabab na wannan aya ya tabbata, kenan ya nuna ila kitabillahi, zuwa ga attaura ake nufi. Ala ta halin dai ana son a gaya mana cewa wata husuma ta haɗu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka kai ƙarar wannan al'amari wajen manzon Allah, ya yi ƙoƙarin a yi amfani da abin da ke cikin doka ta Alƙur'ani a yi hukunci. Masu wannan lahin suka bijire ma abin da ke cikin Ƙur'ani. Shine Allah yake ba mu labari. Allah ya ce summa yatawalla fariqun minhum, sannan sai a samu wani yanki daga cikinsu ya tawalla, yana juyawa, yana barin abin da za a yi mai hukunci na Alƙur'ani. Wahum mu'ridun, Allah ya ce suna masu bijirewa. Bijirewa a nan suna masu ƙiyama dokar Allah, ba su yadda a yanke musu hukunci da abin da Allah ya tabbatar ba. To dama haka al'amari yake na son rai. Duk lokacin ɗan adam ya ɗauko son rai, to ba zai so a yi mai hukunci da abin da musulunci ya zo da shi ba. Zai yi ƙoƙarin a jingina ga wani abin da za a karkata zuwa ga wani son rai, a bar abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar na hukunci. Sai Allah ya ce fa kaifa idza jama'nahum.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Mun yi abin da zalika bi annahum.
Zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa, ita ya kamata mu karanta. Na'am.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات.
Na'am.
وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
To Allah ya ba mu labarin abin da suka yi na bijire ma dokokin Allah da bijire ma littafin Allah. Sai Allah ce zalika bi annahu, wannan aiki da suka yi saboda su Yahudawa da Nasara, duk da kalamin Yahudawa suka yi, amma Allah ya ce bi annahum, saboda su Yahudawa, qalu, sun riga sun faɗa da bakunansu, kuma sun aƙidantu da irin wannan aƙida, sun faɗi wannan magana da bakinsu, kuma sun sanya wannan cikin aƙidodinsu cewa lan tamassana naru, wuta ba za ta shahe mu ba har abada, mu ‘ya'yan Allah ne, mu makusantan Allah ne, don haka ba za mu shiga wutar Allah ba. Lan tamassana nar, wuta ba za ta shahe mu ba, in ma har za mu shiga wuta, illa ayyaman ma'dudat, sai ‘yan kwanaki ne safafi ƙididdagu. Ma'dudat suka ce ai ana nuhin ayyamun qalila, kwanaki ‘yan kaɗan waɗanda ba su da yawa. In har za mu shiga wutar Allah, to ‘yan kwanaki ne ‘yan kaɗan za mu shiga. Amma matsayinmu na da muka ce na hannu abana'ullahi wa ahibba'u, mu ne ɗiyan Allah kuma mu ne cikakkin masoya Allah, haka suka ce. Sun ce su ne ɗiyan Allah kuma su ne cikakkun masoya Allah, kuma suna da wannan aƙida, suna ganin duniyan ma da lahira don su kawai aka yi duniya aka yi lahira, saboda su ‘yan gatan Allah ne. A cikin suratul Baqara mun karanta maganganu daban-daban da suka yi. Na daga cikinsu akwai irin wannan magana cewa ba sa shiga wutar Allah, in har za su shiga ma sai ‘yan kwanaki ‘yan kaɗan. Aka ce to wa'in kwanaki ne ‘yan kaɗan za ku shiga, a dalilin za ku shiga wutar jahannama? Suka ce kwanakin da iyayensu suka bauta ma ɗan maraƙi a lokacin da Annabi Musa ya bar su ya je wajen karɓo alƙawalin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa'annan kwanakin 40 da iyayenmu suka bauta ma ɗan maraƙi, to shi kaɗai ne adadin wa'annan kwanakin za mu yi cikin wutar jahannama. To ashe kaga ina amfanin baɗi ba rai. Ai wutar jahannama kai kwana ɗaya a cikinta to bala'i ne, don shi wannan yini Allah ya gaya mana yini ɗaya ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Yini ɗaya na lahira, in ji Allah, daidai yake da shekara 50 na duniya, shekara 50,000 na duniya, ka alfi sanatin mimma ta'uddu. To ashe kenan in kun shiga ma wutar Allah kwana 40, to wai alamar ya lalace. Domin in muka ɗauki kwana ɗaya na lahira daidai yake da alfi sana, shekara 1000, to kaga kenan za su yi shekara dubu nawa kenan? 40,000 a cikin wutar jahannama. To amma kuma wannan ƙarya ce, soki barutsu ne kawai irin nasu da maganganun suka riga suka saba na kambama kansu da nuna su matsayinsu, suna ganin kowa ba kowa ba ne. Ɗan adam in dai ba Bayahude ne ba, to shi baya kan komai, ba kowa ba ne a wurinsu kowaye, amma ainihin nasarat a wurinsu ba kowa ba ne. Addinin kowa banza ne idan ba addininsu ba. Saboda haka wa'annan maganganu ne da suke yi na banza da yau, suna cewa ba sa shiga wutar Allah sai 'yan kwanaki 'yan kaɗan. Allah ya ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaru, abinda suna kasance suna kirkirawa. Kaga anan ma Allah ya karyatar da su, yace abinda suna kasance suna kirkirawa, wa gharrahum fi dinihim, shi ya ruɗe su a cikin wannan addini nasu.
Wannan ƙirƙire-ƙirƙiren nasu, su ƙirƙiro maganganu, su ƙirƙiro ayyuka, su ce daga Allah ne, kuma alhali abin ba daga Allah yake ba. To wannan shine abin da ya ruɗe su a cikin addininsu, har suka zama suna ƙirƙirar cewa wai ba za su shiga wutar Allah ba. To kaga irin waɗannan maganganun, akwai daga cikin masu iddi'a'in musulmi ne kuma suna faɗin irin waɗannan maganganu. Akwai wanda wai saboda ɗan gidan wane ne, shehu wane ko waliyi wane, shi ya yi imani da ko bai yi aikin komai ba zai shiga aljanna. Akwai wani wanda ya faɗa cewa duk wanda addinin Shehu Usman bin Fodio wallahi ba zai shiga wutar Allah ba. To mu ko mun ce ƙarya ne. Duk wanda addinin Shehu in bai bi Allah ba zai shiga wutar Allah. Babu abin da ke hana ka shiga wutar Allah shine ka bi Allah, ka bi dokokin Allah. Annabi ya ce duk wanda aikinsa bai gaggautar da shi shiga aljanna ba, to wallahi nasabarsa ba za ta gaggautar da shi shiga aljanna ba. Ma'ana wanda duk aikinsa bai sa Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi ba, ya shiga rahamar Allah saboda aikin da yake yi na Allah, Allah ya dubi ƙoƙarinsa ya yahe mai ya gafarta masa. To idan har baka samu wannan ba, to dangantakarka da cewa kai dan wane ne ko jikan wane ne ko kuma ɗan gidan su wane kake, wannan ba zai shigar da kai aljanna ba. Tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da Allah ya saukar da wa anzir ashirataka al-aqrabin, kayima family ɗinka, ‘yan uwanka, makusantanka gargaɗi ya kai Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya kira kowa daga cikin danginsa ɗaya bayan ɗaya, yana kiran su yana cewa ishtaru anfusakum la aghni ankum min Allah shay'a. Ku yi ƙoƙari ku sai kawunan ku da aikin kirki, ku sani gobe alkiyama in na tahi ba na amfanar da ku da komai. Har ya ce ya Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ke Fatima ɗiyan manzon Allah, salini ma shi'ti, ki roƙe ni duk abin da yake so a nan duniya, ki sani la agani anki min Allah shay'a. Gobe alkiyama in ta tsayu, wallahi dangantaka ta da ke ba zai amfana da ke da komai ba sai in ke bi Allah. Don haka Annabi zai yi ceto gobe alkiyama, amma zai ceci masu imani ne. Kar ka ɗauka haka ne kawai tunda kana cikin al'umma Annabi ka kafirce ma Allah, baka iman da Allah ba, ka ce za ka shigo cikin ceton Annabi. Annabi ma zai ceci waɗanda an ka ce ya ceta ne, kuma baya ceton kowa sai masu imani. Allah ya sanya mu cikin masu imani. Don haka ƴan uwa, ire-iren waɗannan maganganu kuskure ne mutum saboda dangantaka ta da wani mutum mai girma a wurin Allah ya ce shi ba zai shiga wutar Allah ba. Domin su kansu annabawan Allah ai suna bautar Allah ne kamar yadda muka ambata a jiya, ragaban wa rahaba. Suna bautar Allah ne tare da kwaɗayin aljanna da kuma tsoron wuta. Haka Allah ya ba mu labari, kanu yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Su mutanen kirki sun kasance suna bautar Allah tare da ainihin kwaɗayin aljanna, suna aiki don kwaɗayin aljanna, sannan kuma suna tsoron Allah ya shigar da su wuta, suna jin tsoron kada Allah ya shigar da su wuta. Haka suke akan wannan ababe guda suke. To kai in ka ce lalle saboda wane ba za ka shiga wutar Allah ba, kenan kai kana akan ragaba ne kawai, kwaɗayi ɗaya kake yi kenan baka tsoro. To annabawan Allah suka yi tsoro, balantana kai? Su da gaba ɗaya rayuwarsu ta ƙare ne akan Allah, akan addinin Allah, har suka koma wurin Allah, aikin Allah kawai ɗaya suka zo suka koma, amma suka rayu a cikin tsoro da kwaɗayi. Kai ko za ka ce kawai kwaɗayi ɗaya za ka yi ba tsoro? Kaga wannan ya nuna kai shirme ne kake yi. Babu shakka ɗan adam ba zai samu rahamar Allah ba sai ya kasance akan tsoro da kuma ainihin tsammani da kwaɗayin rahamar Allah. Manzon Allah ya faɗa cewa babu wani ɗaya daga cikinku wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka yi manzon Allah irin yadda ya rayu tun farkon manzancinsa har ƙarshen rayuwarsa. Gwagwarmaya ake yi tsakanin gaskiya da ƙarya, addini ake yi, karantarwa ake yi, yaƙe-yaƙe da komai, haka har ya koma wurin Allah. Suka ce ya manzon Allah, har kai, hatta anta ya Rasulullah, har kai ya manzon Allah?
Yace hatta ana hanni illa an yatagammadani Allah bi rahmatihi. Yace sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Idan manzon Allah ya ce aikinsa bai shigar da shi aljanna sai in Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, to waye aikinsa a duniya zai shigar da shi aljanna? To waye ma wanda dangantaka ta kawai da wane za ta sa ya shiga aljanna, ba zai shiga wuta ba? Babu abin da ke sa wa ɗan adam ya ƙi shiga wutar Allah sai ya yi imani da Allah, ya tabbatar da tauhidi ga Allah da aƙida, ya yi aiki nagari, ya yi aikin kirki, ya yi aikin ƙwarai, sannan ne zai samu kariya daga shiga wuta. Haka Allah ya ba mu labari. Man ya amal ijiza fi ko man ya amal min zakar aw unsa wa huwa mu'min. Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki, namiji ko mace, yana mai imani da Allah, to lalle babu shakka shi wannan Allah zai mai sakayya ta shiga aljanna. Ko waye, ko dan gidan waye. An gane ko? Ba ruwan Allah da dibin daga ina ka hito ko dan wa kake. Mun sha gaya muku tarihi na addini. Mu dibi Bilalu, mutumin Habasha ne. Mu dibi Sulman al-Faris, mutumin Farisa ne. Bai da kowa, bai da ɗan uwa a Madina na jini, ba abin da ya kawo shi a Madina illa musulunci. Ya rayu kuma musulunci ya girmama shi, ya ba shi matsayi. Muri Bilalu bai da kowa a Madina, musulunci ya kawo shi kuma ya girmama shi, ya zamo yana da matsayi na biyu a masallacin manzon Allah. Sai ya hau mumbari ya kirayi sallah, sannan manzon Allah ya zo ya ba da sallah, sallallahu alaihi wasallam. An nuna maka addini babu abin da yake so illa ka bi Allah kawai. Kai dan gidan wane ne, gidanku in gidanku ne aka fara kafirci, in kai ka bi Allah to kai ne masoyi a wurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda an da girma a wurin Allah shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Allah baya dubin dangantaka, Allah baya dubin kabila, Allah baya dubin yanki. Ko ina ka fito, Allah abin da yake so ka bi shi, ka yi mai da'a, ko dan wane kai, to sai Allah ya baka abin da ya kamata ya basuwa ga wanda ya aiki da kirki. Allah ya gafarta mana. To sai malai yake cewa Allah madaukakin sarki yana gaya mana kuma yana mai musu alal Yahudi wan nasara, akan maganganun Yahuda da nasara, almutamassikina fima yaz'umuna bi kitabihim, masu riko da abin da suke kirari da shi na littafansu. Su suna riko da littafansu. An gane ko? Allazina bi aidihim, littafan da ke ga hannunsu na attaura da ainihin abin nan. Sai ma ce wa huma at-taurat wal injil, shine at-taura da injila. Wa idza du'u ila at-tahakum ila ma fihima, idan an kiraye su zuwa ga su saurari hukuncin da ke cikin attaura da injila, min ta'atillahi, na yi wa Allah da'a, fi ma amarahum bihi, cikin abin da ya umurce su da shi a cikin attaura da injila, min ittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kinan in an kiraye su zuwa ga yadda da Annabi Muhammad, da bin Annabi Muhammad, da imani da Annabi Muhammad. Idan ana magana akan Yahudawan da ke raye a lokacin manzon Allah, Yahudawan Bani Nadir da Bani Quraiza da Bani Qaina, wannan su ne manyan Yahudawan da manzon Allah ya rayu da su a garin Madina, da su ake magana. In an kiraye su zuwa ga cewa su yi imani da Annabi Muhammad, tawallau, sai su juya, wahum mu'riduna, suna masu bijire ma dokokin Allah da abin da ainihin waton littafin sai zo da shi. Wa hadha fi ghayati ma yakunu min dhammin, wannan shine gayar wato abin da zai kasance na zargi daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce zalika bi annahum lan qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Innama hamalahum wa jara'ahum ala mukhalafati al-haqqi, abin da ya ɗauke su yasa suka yi yaji wajen saba ma gaskiya, gaskiyar kuma shine imani da Annabi Muhammad. To abin da ya ɗauke su wajen wato kyamar imani da Annabi Muhammad, fi madda'uhu, saboda abin da suka yi kirari ne li anfusihim, ga kawunansu. Su suna ganin cewa makusantan Allah ne, ɗiyan Allah ne, Don haka bai yiwa su shiga wutar Allah ko ba su yi imani da Annabi Muhammad ba, tare da sun san cewa Annabi Muhammad shine annabin ƙarshe da Allah ya aiko, domin sun samu labarin wannan a cikin Attaura da Injila. Sun samu labarin Annabi Muhammad da halayen Annabi Muhammad da ɗabi'unsa da ainihin sahabbansa da ɗabi'un sahabbansa. Sun san da wannan kamar da muka karanta a jiya, amma suka kafirce ma Annabi Muhammad ba don komai ba saboda ganin cewa wai su a wurinsu suna ganin cewa su ne manya-manyan makusanta Allah. Ta yaya Allah zai aiko annabi ya aiko a cikin Larabawa waɗanda suke kallo a wannan lokaci a matsayin ƙauyawa, a matsayin gidadawa, waɗanda ba san komai ba, jahilai ne, ba sa iya karatu, ba sa iya rubutawa? Haka Allah ya aiko Annabi Muhammad a cikin Larabawa. Haka al'amarinsa yake. Larabawa kayan zakon manzon Allah gidadawa ne, jahilai ne, ba sa iya rubutu, ba sa iya karantawa. Don haka Allah yake gaya mana cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Wannan da ya aiko manzonsa fil ummiyin, a cikin ummiyai, jahilai da ba sa iya rubutu, ba sa iya karantawa. Don haka a wannan lokaci Yahuda suna ganin Larabawa jahilai ne, Larabawa ƙauyawa ne, Larabawa gidadawa ne, kuma suna sauraren annabin da zai zo na ƙarshe wanda Annabi Musa ya ba su labari kuma Annabi Isa ya ba su labari, domin labari ya zo a cikin Attaura, an gane ko, wadda aka saukan mu annabi wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Labari ya zo a cikin Injila wadda ya saukan wa Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Duka labarin Annabi Muhammad ya zo cewa zai zo, annabin da zai zo gaba shine Ahmad, sunansa Ahmad, ga halayensa, ga ɗabi'unsa. Ai shi sa a lokacin da musulmai farkon hijira ta farko da suka yi, lokacin da bala'i ya bala'i, manzon Allah ya ce musulman da ke tada shi su koma Habasha, su je su huta. A wannan gari akwai sarkin Habasha, adalin mutum ne, baya hana kowa ya addininsa. Suka je can nan su dan sarara su huta. Abu Sufyan ya aika cewa dole a dawo da su. Ya aika ɗan saƙo. Sarkin wannan gari ya ce to lallai ba zai bayar da su ba sai ya jarrabi wa'annan mutanen, ya ji addinin su, ya ji menene labarin abin da sun ka zo da shi. Haka wannan lokacin sarkin Habashi ba jin Larabci, an gane ko? Amma sai samu wanda ke jin Larabci, wanda ake kira tarjuman, wanda ke fassara duk abin da ya faɗa. Ya ce ka zauna nan tsakiyar mu, abin da na faɗa ka gaya musu, abin da suka gaya maka ka gaya mini, kar ka faɗa min ƙarya daga abin da sun ka faɗa. To haka ina so in gane shin su wa'annan mutanen da ake ja'in ja'in da su, wa menene labarin su, menene labarin addinin su? Tunda shi a wannan lokacin ya karanta Injila kuma ya karanta Attaura, ya sa abin da ke cikin su. To haka sai ce to abin da yake son ya tambaya, shin ku wannan annabin da kuke biya a garin Makka, kafin ya bayyana ya zamo annabi, kun taɓa sanin sa maƙaryaci, yana ƙarya? Aka juyar da magana a wurin wa'annan mutanen, su 'yan saƙon da Abu Sufyan ya aiko cewa dole sai an mayar da sahabban da suka yi hijira. Aka tambaye su cewa annabin da kuka ce ba annabin gaskiya ba ne, shin kafin ya zama annabi yana cikin ku, kun san shi, kun san ɗabi'unsa, kun taɓa sanin sa maƙaryaci? Suka ce to wallahi lalle ba mu taɓa sanin sa da ƙarya ba. Ma jarrabna alaihi alkadhib, ba mu taɓa jarraba ƙarya gare shi ba, tun farko mai gaskiya ne, amintacce ne. Ya ce to naji, kafin ya zama annabi yana yaudara, yana cin amana? Suka ce lalle tabbas kafin ya zama annabi ba mu taɓa sanin sa mai yaudari ba, bal ma muna mai laƙabi da Al'amin saboda amanarsa. Shi wannan annabin da ya bayyana a cikinku, me yake umurtar ku da shi? Suka ce yana cewa mu yi sallah, Yana cewa mu bauta ma Allah shi kadai, yana cewa mu yi sallah, yana cewa mu yi da'a ga iyaye. Suka jero ɗabi'u masu kyau da manzon Allah yake cewa yi. Ya ce to na ji. Ya ɗore musu tambayoyi kala-kala daban-daban. Bayan ya ƙare, sai ya gaya musu cewa wallahi, yana rantsuwa da Allah, babu abin da ya karanta a cikin Attaura na labarin annabin da zai zo ƙarshen zamani face wannan irin wannan mutum, halayensa da ɗabi'unsa ya yi daidai da abin da karanta a cikin Attaura da Injila. Kina shi wannan shi ke nuna akwai labarin Annabi Muhammad a cikin Attaura, kuma akwai labarinsa a cikin Injila da halayensa da ɗabi'unsa. Kai balma Ƙur'ani ya ba mu labari cewa lalle labarin ya zo a cikin Attaura da Injila na ɗabi'un manzon Allah, har da ma sahabbansa. Allah ya ba mu labari a cikin Attaura, kuma ya ba mu labari a cikin Injila. To irin wannan, saboda hasada da ƙiyayya da kallon Larabawa ƙauyawa ne, sai ga annabin ya zo a cikin Larabawa, da suka ce ina, lalle ba za su yi imani da wannan annabin ba. Ba a ga inda za a turo annabi ba sai a cikin ƙauyawa, sai a cikin jahilai, sai a cikin gidadawa, nan ɗaya kaɗai za a turo annabi. Don haka ba za mu yi imani ba. To haka Allah ya ce walamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi alal kafirin. Lokacin da abin da suka riga suka sani ya zo musu, sai suka kafirce mishi. La'ana Allah ta tabbata akan kafirai. To shine ma yake ba mu labari anan cewa an ba su labari game da Annabi Isa alaihi salam, Annabi Muhammad, na su bi shi a lokacin da ya bayyana. Tawallau, sai suka juya suka bada baya. To irin wannan abin ne ya ɗauke su ga cewa su lalle ba za su shiga wutar Allah ba. Allah ya kare. Sai Allah ya ce fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi. Ta yaya ya al'amari zai kasance? Kaifa yakunu haluhum, yaya halinsu zai kasance masu irin wannan iddi'ai gobe alkiyama, masu cewa ba sa shiga wutar Allah, tare da kuma sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma dokokin Allah, amma kuma tare da wannan suna ganin ba su shiga wutar Allah. To Allah ya ce yaya halinsu zai kasance idza jama'nahum, idan muka tara su, li yawmin la raiba fihi, a cikin wani yini wanda yake babu kwankwanto a cikinsa, dole sai ya tabbata, dole sai an zo wurin. Yaya halin su zai kasance? Wannan tambaya ce ta ta'ajibi. Ai ka yi mamaki yadda halin irin waɗannan mutane zai kasance gobe alkiyama. Za su baka tausayi tare da kafircin su, kuma su ce wai ba su shiga wata Allah. Allah ce to za ka yi mamakin su gobe alkiyama. Wa wufiyat kullu nafsin, a lokacin da za a cika ma kowace irin rayuwa ma kasabat, abin da ta aikata, in alkhairi ta ga alkhairi, in sharri ma ta ga sharri. Wa hum la yuzlamun. Su gobe alkiyama halittun Allah gaba ɗaya ba za a zalunce su ba, saboda Allah baya zalunci. Abinda duk ka gani gobe alkiyama abinda ka aikata ne. Masu rubutu ba sa tauye wani abu da ka aikata su yi ma ƙarin zunubi ko su rage ma aikin lada. Duk abin da ka aikata an riga an cika shi. Ga mala'iku sun rubuta, kuma wannan rubutu ana kai ma Allah record a cikin sati, ana kai ma Allah record a cikin wata, ana kai ma Allah record a shekara, ana kai ma Allah record a kowane sati. Ranar Alhamis sai an ɗauki ayyukan bayu an kai ma Allah tabaraka wa ta'ala. Shine sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi a ranar Alhamis. Yace saboda ina so cikin ayyukan da za a kai ma Allah ya zama akwai azumi a ciki. Ana kai ma Allah tabaraka wa ta'ala record a kowane wata na Sha'ban. Idan watan Sha'ban ya zo, za a tattara ayyukan bayu na shekara gaba ɗaya a kai ma Allah tabaraka wa ta'ala record ɗin a aji. Saboda haka manzon Allah yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban. Yace saboda wata ne da ake ɗauka ayyukan bayu ana kai ma Allah tabaraka wa ta'ala. Ina so ya zama cikin ayyuka na akwai azumi. To ashe wannan Record da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanada ɗan adam, wallahi babu abin da za a tauye mu ɗan adam. Duk abin da ka gani gobe alƙiyama, abin da ka aikata ne. Saboda haka Allah yake ba mu labarin ɗan adam a gobe alƙiyama, idan ya ga abin da ya aikata zai mamaki, sai ya dinga cewa wai me ya sami wannan littafi da bai barin laifi ɗan ƙarami balantana babba? Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Kowa zai samu abin da ya aikata halarci, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka kowa ya yi ƙoƙari ya aiwatar da aikin kirki don ya samu aikin kirki a wurin Allah, don ya samu sakamakon kirki a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Da wannan zan ce Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana abin da muka ambata daidai a cikin wannan karatun namu. Allah ya ba mu ladarsa, kuma Allah shi ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka karanta akan kuskure, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Dan za mu tsaya insha Allah, za mu gabatar da Malam Nasir Sagira ya gabatar mana da addu'a. Mun samu ziyararsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am.
Akwai alaramma.